أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu saurare mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Mai Nasara Alfalaki TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana, dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci wato shine sirrin dafa'i da kuma raddi cikin yardan Allah. Idan ya zamanto cewa kana so ka samu dafa'i a jikinka, kuma ya zamanto duk wanda ya jefe ka jifan ya koma kansa, insha Allah ka yi ƙoƙari ka aiwatar da wannan sirrin, za ka sha mamaki. Wannan sirrin kuma ba shi da wani wahala. In Allah ya so yadda za ka yi farin ciki. Wannan sirrin mujarrabin ne. Allah ban ya sa mu dace. Amma kafin mu je kin bayani yadda wannan sirrin mai albarkan yake, ina waɗanda suke son bincika taurarin su, insha Allah tabaraka wa ta'ala za ka iya tuntuɓe mu a namba wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp dan neman ƙarin bayani. Abin da muke bincika game da taurari wato shine wani irin aiki ko sana'a ne ya fi dace da kai ka yi a rayuwa don ka samu nasara a tsakanin kankanin lokaci, kuma da dukkanin wani abin da burjinka ya kumsa, abin da ya kamata ka ringa yi da abin da bai kamata ba, kuma da abin da irin abin nan addu'o'in da ya kamace ka don samun nasara a rayuwa da wuri, kuma da irin sadakokin da ya kamata ka yi, kuma da duk abin da ya shafi musharaka na aure. Insha Allah idan kana da buƙata zaka iya tuntuɓe mu a namba wayan mu ko ka tura mana sako a WhatsApp don neman karin bayani. Kuma ina waɗanda suke son shiga makarantar falaki, wato wanda suke bukatan ilimin falaki kenan, insha Allah kai ma zaka iya tuntuɓe mu a namba wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Abinda muna da hajjujuwan falaki guda biyu kuma da hajjin isabil falakiya guda ɗaya. Insha Allah tabaraka wa ta'ala muna yin karatu sau biyu a sati, kuma duk online muke yi. Muna yin karatu online ne. Idan kana da buƙata zaka iya tuntuɓe mu. Insha Allah idan ka yi karatu da mu, duk abin da, wato abin da ya fara daga hajji na farko da aji na biyu, insha Allah duk abin da ilimin falaki ya kumsa, insha Allah za ka zamanto kana da sani a kansa da yardan Allah. Allah shi kaɗai ne masani. Idan kana da buƙata, ka yi ƙoƙari ka yi mana magana ta WhatsApp ko ka tura, ka yi mana magana ta WhatsApp ko ka yi mana kiran kin tsaye. Albarkacin Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sadi nasara. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma na da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Na'am, yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun bishiyan tsamiya, amma wanda ya riƙa sosai ake samu. Idan ka je gindin bishiyan tsamiyan, sai ka samu irin ɓawonsa wanda ya fado da kansa. Misali yanzu idan ka ce katon bishiya, zaka ga akwai wasu ɓawo a jikinsa. Idan ya daidai za ga da kansa zai dinga zilbewa yana cirewa da kansa. Idan ka je gindin bishiyan tsamiya, irin wannan ɓawon irin shi wanda suka cire da kansu daga jikinsa shine ake so. Ɓawon bishiyan tsamiya wanda ya cire da kansa saboda ya gaji, ya cire kansa shine zaka dan samu. Idan ka same su da dan yawa, sai ka dawo gida, sai ka dake su, ka dake su sosai ya zama gari. Ka dake su, ka tankade ya zama gari. Na'am, idan ka yi haka, sannan sai ka dinga rubuta wannan surorin guda uku. Na farko za ka ringa rubuta Suratul Lahabi, wato tabbati yada abi lahabi wa tabba ma agina anhu malu wa ma kasaba zuwa ƙarshe, za ka rubuta kafa bakwai. Sannan sai ka rubuta Suratul Falak, wato kul a'udhu bi rabbil falak min sharri ma halak zuwa ƙarshe, za ka rubuta kafa bakwai. Sannan sai ka ƙara rubuta Suratul Nas, Kul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Za ka rubuta kafa bakwai. Idan ka gama yin rubutun, sai ka wanke shi. Idan ka wanke, sai ka diba wannan garin, sai ka dan zuba a ciki, sai ka sha, ka shafe jikinka da ragowa, ka dan rage, ka shafe jikinka. Ina fata an gane. Haka za ka ringa yi har tsawon kwana 7. Idan ka yi haka, shikenan. Yana da kyau ka ringa yi kwana 7 a duk wata, ka yi shi kwana 7. In Allah ya so yadda, ko a kan wannan kaɗai kake yi ya wadatar. Insha Allah, duk wanda ya jefe ka, sai dai jifan ya koma kansa, ba zai yi tasiri a gare ka ba. Wannan sirrin dafa'i ne mai ƙarfin gaske. Allah ban ya sa mu dace kuma ya kare mu daga dukkan wani makiyin mu. Ka Allah ya kare mu daga dukkan wani sharrin makiya. Albarkacin Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntube mu a nan wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section da neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma na da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.